Gashi nan an miƙa ma Bello Ila shiya. Gashi nan kohi.
Le champion de la première édition de la Coupe Feu Alhaji Haliru Bakwai. Bravo, félicitations.
Kai Bello, dole a yi ƙarhi, kaga wasu ƙwaraƙwarai, wasu ƙwaraƙwarai ga su nan kamar gebe ya kwaso. DTN sun ƙare. DTN sun ƙare aikin.
Bello Ila de Tahoua, champion de la première édition.
Yangare ga su nan an iso wurin aikin.
Merci.
Bana Musa ga shi nan shi.
Nous allons
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Litinin wadda mun ka wayi sahiya lahiya, inda aka wace wannan babbar kokowa da aka haɗa a nan cikin birnin Yamai ƙarƙashin sunan iyalin Alhaji Haliru Bakwai, Allah ya ji ƙanshi, inda cikin ƙasarmu aka karrama irin abin da an kai da sunan wannan marigayi saboda irin jan ƙoƙarin da ya ba su a cikin ƙasarmu Nijar. Dalilin haka ministar na wasanni ya tunkari wannan wasa ya kama ta da kyau da kuma sawa hannun Firzidan Ufana Musa, firzidan na kokowa na ƙasa, duk da kamawarsu da kamawa 'yan ƙasa duka da kamfuna waɗanda suka dafa ma su Alhaji Isuhu Kwado. Babu shakka Alhaji Isuhu Kwado ya ce dukkan ɗan Nijar waɗanda suka kama musu a wannan gwagwarmaya da suka yi, ya ce shina ba su gaisuwa da godiya da fata alheri. Da Malam Barka Koda shi ma ya ce yana ba da godiya bisa ga jan ƙoƙarin da suka, su dai ba su da dala a cikin wannan abin, amma sun tsara shi. Da Malam Barka da Isuhu Kwado da sauran mambar waɗanda a tare da su kamar su Ali Ɗan Malam, daidai da dala 2 suka ce ba su aza su da wannan abin ba. Mutane ne suka ce sun yi godiya saboda ba su san suna da girma ba da mukami cikin wannan ƙasa, sai da sun ka haɗa wannan kokowa kuma aka kama musu, aka kashe miliyuka masu ɗimbin yawa, aka hita kumiya, babu shi wanda aka kira a cikin wannan tahiya wanda bai riƙe abi ne ba. Kowane aka kira tun kahin a ƙare kokowan nan, kahin sahiyar Lahadi ranar 28, kowa ya riƙe abin da an ka kire shi don shiya, an miƙa mai abi ne na ƙadan ba ajalan ba. To dalilin haka Isuhu Kwado ya ce a kai ma duk 'yan ƙasa sahihiyar godiya, sun gode da irin kama da an kai musu. Sannan kuma ɗiya Alhaji Haliru Bakwai ga ta nan, ita ma ta jinjina ma 'yan ƙasa irin jan ƙoƙarin da aka yi aka kula da babansu bayan ya tahi. Dalilin haka ita ma ta ce ta gode kuma sun ji daɗi dukkansu, yawa da kasan ubansu na da rai, ta ce haka suka jiyawa. Dalilin haka 'yan uwa masu sauraron mu, sai mu ce Allah ya saka muku da alheri kamar yadda kuka kama ma waɗanga bayan Allah. Daga na kuma Mai Dala'ilu Kugubta Buza nake tura muku wannan saƙo daga waɗanda sun ka shirya wannan kokowa, kuma ministan na wasanni, Allah shi ƙara mishi ƙoƙari bisa ga irin sakin huskar da suka yi ma 'yan ƙasa a cikin wannan tahiya. Babu shakka ministan na wasanni ya nuna cewa yana son 'yan Nijar. Duk wanda ya tunkare shi da wata wasa, in dai za ta ƙara mutane, to shina ba shi haɗin kai. Dalilin haka sai mu ce Ubangiji Allah shi ƙara mishi zamani da lokaci. Daga na kuma Mai Dala'ilu Kugubta Buza nake tura muku wannan. Assalamu alaikum.